Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Da 'yan sanda can jihar Oyo ta tabbatar da sace shugaban jam'iyyar PDP Mr. Benedict Akika da wasu 'yan bindiga suka yi. Jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar SP Adewale Osifeso ya tabbatar da faruwar lamarin a safiyar wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan Abadin. Nan ta rawaito cewa wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Akika yammacin Talata a gidansa da ke Oloron da Aba, ƙaramar hukumar Legola can jihar Oyo. Wasu Feso ya ce rundunar ta fara yin bincike kan lamarin, kuma za a yi wa jama'a cikakken bayani da zarar an kammala bincike kan lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta ce wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar nan ne ta haifa sun kai hari shalkutar ƙaramar hukumar Isiala Mbano da ofishin 'yan sanda na Obo. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a nan da 'yan sandan jihar SP Henry Oko ya fitar, ya ce hare-haren sun yi sanadin mutuwar jami'an sintiri biyu da ɗan sanda ɗaya. Mr. Okoye ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Aboki Dan Juma ta da haɗin gwiwar shugabannin hukumomin tsaro daban-daban sun fara ɗaukar mataki kan hare-haren da ake samu. Akalla mutane shida ake zargin barayin mai ne suka faɗa kuma rundunar sojin ruwa ta Najeriya. Sanarwar da daraktan da labaran rundunar Komodo Adam Saliu ya fitar ta ce jami'an Operation Delta Sanity sun lalata wuraren da ake tace mai ta haramtacciyar hanya yankin ne da Delta a yayin farmakin da suka kai. Sanarwar ta ce an kama mutane shida da ake zargin barayin ɗanyen mai ne a jihar Bayelsa ɗauke da man fetur da aka tace bisa ka'ida ba da kwale-kwale huɗu na roba da kuma kwale-kwalen katako guda biyu. Komodo Aliyu ya ce ƙudurin sojin ruwan Najeriya ne samun ɗorewar ƙoƙarin da ake a yanzu na kawar da tekun Najeriya daga satar ɗanyen mai da bunƙasa haƙo albarkatun mai a Najeriya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tabbatar da goyon bayansa ga Kamala Harris a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi watan Nuwamba, duk da kasancewarsa mai goyon bayan Donald Trump. Putin ya ce shugaba Joe Biden ya ba da shawarar ga masu jefa ƙuri'a kenan da su goyi bayan Mrs. Harris, kuma su ma za su goyi bayanta. Ya ƙara da cewar mace ce mai raha da kuma nuna barkwanci. To nan ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce a shirye yake tattauna da Ukraine domin ɗorawa kan yarjejeniyar da aka cimmawa tsakanin ƙasashen biyu a birnin a Santambul kenan na ƙasar Turkiya a shekara 2022. Sai dai ya ce yarjejeniyar ba za ta ta'allaka kan cimma wasu bukatu na gajeren zango ba, sai dai za a ɗora su ne bisa abubuwa da suke na zahiri da aka fara amincewa da su tun da farko. A baya dai ƙasar Rasha ta ce kutsen da Ukraine taima yankinta na Kursk, hakan ba zai sa a samu damar yin tattaunawa tsakanin ƙasashen guda biyu ba.